A sakamakon wata fasahar haɗin gwiwa daga Uhuru Kenyatta, shugaban ƙasar Kenya, da Firayim Ministan Birtaniya Mr. Boris Johnson, shugaban Jamhuriya Muhammad Bazoum na halartar taron koli na duniya kan ilimi wanda ke gudana a birnin London daga ranar 28 zuwa 29 ga watan Yuni shekara ta 2021. Jigon wannan taron shine batun tattara kuɗi da yawansu ya kai miliyan 2,787 na sefa, kimanin dalar Amurka miliyan 5,000, da nufin tallafa ma ilimin yara a duniya domin cimma burin ci gaba mai ɗorewa ODD 4 a cikin yanayi da ke ɗauke da tasirin cutar COVID-19. Shugaban ƙasa a wannan tafiya yana tare da rakiyar Farfesa Mamudu Jibbo, ministan ilimi mai zurfi da kirkire-kirkire. Farfesa Mamudu Jibbo, ministan ilimi mai zurfi da kirkire-kirkire. Muhammad Zaidan, babban sakatare a ma'aikatar ministan ilimi na ƙasa. Malama Hafsatu Gawo, sakatare janar a ma'aikatar ministan ilimi, fasaha da koyon ayyuka. A cikin sanarwar haɗin gwiwa da ke kumshe da niyya kan shirya babban taro kan ilimi watan ranar 12 ga watan Oktoban shekara ta 2020, shugabannin Kenya da Ingila sun fahimci buƙatar magance ɗaya daga cikin ginshiƙan zamantakewar mu da kuma makomar manyan gobe. Sakamakon haɗarin da annobar COVID-19 na kusan shekaru 2 ya haifar, musamman ta hanyar wargazawa tare da sanya tasirin ilimi ya zama mafi haɗari. Makarantu sun kasance a rufe, abin da ya haifar da matsalolin tattalin arziki da talaucin da ya riga ya nakasar da al'umma. Akwai haɗarin fuskantar koma baya sosai duk da irin namijin ƙoƙarin da aka aiwatar tsawon shekaru, sabili da yawan ƙaruwar yara da ke fama da rashin samun ilimi kwata-kwata. Abin tuna a nan wurin shine fannin ilimi ya riga ya lalace saboda matsalar kuɗi da aka fuskanta a shekarar 2008. Taron tarihin na London na ƙawancen duniya don ilimi PGA, wanda a ciki sauran shugabannin ƙasashe bakwai suka halarta tare da kasancewar namu shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, waɗanda suka hada da shugaban Faransa Emmanuel Macron, Muhammadu Buhari na tarayyar Najeriya, Nana Akufo-Addo na ƙasar Ghana, har ila yau da shugabannin matasan duniya, suna da niyyar tattara jama'ar duniya don tara dala miliyan 5,000 na Amerika a shekaru 5 masu zuwa don ci gaban ilimi ta hanyar taimakawa yara shiga da zama a makaranta. A ƙarshen wannan zama, ana sa ran ra'ayoyi masu ma'ana za su juya yanayin, musamman ma kimar ƙaddamar da kuɗi don inganta wannan ɓangare jummar cimma maradun ODD 4. Ilimi shine babban abu mafi fifiko a Nijar. Duk da ɗorewar saka hannun jari a ɓangaren tsaro da kuma tasirin canjin yanayi, Nijar ta sanya ilimi, wani yanki na musamman mai zaman kanshi, a matsayin babban fifiko. Ba abin mamaki ba ne idan har shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ba ilimi tarbiyya matsayin girmamawa, kuma musamman na yara mata, domin su ne ginshiƙan sake fasalin zamantakewa a cikin shirinsa na gwamnati da ake ce ma Consolider et Avancer, a haɓaka kuma a ci gaba, a wa'adin jagoranci na shekaru 5. Saboda haka ana ɗaukar ilimi a matsayin babban jigo duk da wani irin ƙalubalen ci gaba. Daga cikin shawarwarin da za a fitar a wannan taron, ƙasashe dole ne su sadaukar kuma su ƙaddamar da aƙalla kashi 20% na albarkatunsu zuwa ga sashen ilimi. Sai dai tuni namu shugaban Muhammadu Bazoum ya ƙudiri yin haka ta hanyar bayar da kaso 22% na dukkanin kasafin kuɗin ƙasa ga wannan ɓangaren, wato sama da abin da ake nufin cimma a maradun ODD 4. Hakanan kuma gwamnati za ta ci gaba da tattara albarkatun cikin gida, kuma za ta yi shawarwari tare da masu fasaha da masu hada-hadar kuɗi a abokanan hulɗarta, waɗanda bayar da tallafi a gare su ya zama dole don cimma wannan buri. Duk da irin matsalolin da aka lura da su a shekaru da yawa, an danganta musabbabin hakan da yanayin, kamar yadda shugaban ƙasar ya gabatar a gaban masu hulɗa da jama'a da masu fasahar zamani a ranar 30 ga watan Afrilun shekara ta 2021. An shirya fuskantar shi ne ta hanyar gimshiƙan aiki guda huɗu: Bunƙasar da damar karɓar ɗalibai a makarantu tare da gina ɗakunan kwana ga 'yan mata da samar da kwalejoji na kusa da gida waɗanda su da wuraren zaman ɗaliban, musamman ɗiya mata, tazarar ba za ta wuce kilomita 5 ba. Samar da ilimin ɗiya mata Ta hanyar neman tallafi a cikin tsarin doka mai dacewa da manufofi da dabaru don tallafa wa daidaiton jinsi. Ci gaban samar da ƙwararrun mutane ta hanyar inganta darajar koyarwa a cikin aji kuma ta hanyar haɓaka tsarin sana'ar malanta ko kuma koyarwa PDE. Gudanar da tsarin da za a ba da fifiko ga inganta mulki ta hanyar ba da gudunmawa da haɓaka ƙarfin makarantun horo ga malamai. Manufofin da aka bayyana na manufar ilimi shine rabuwa tare da daina yin azuzuwa na bukkoki ko kuma ɗakunan kara nan da lokacin shekaru 2021-2026 ta hanyar wadatar da tayin ga wasu sabbin hanyoyin. Taron na London ya kasance wata alama mai ƙarfi ga Jamhuriyar Nijar, wacce ƙawancen duniya kan ilimi PMA yana wakiltar babban rukuni mai ba da gudunmawa ga asusun ilimi wanda ya tanadi miliyan 47.44 na sefa, kimanin miliyan 85.1 na dalar Amurka, don shirin sauya ɓangaren ilimi da horo da ake cema PTSF na shekara ta 2020-2022. Hakanan yana shiga tsakani don muhimmin tallafi na kasafin kuɗi wanda aka bayar don shirin kare ilimi akan annobar COVID-19. Nijar tana tsammanin abubuwa da yawa dangane da dabarun harhaɗo da ilimi da tattara albarkatu don cimma muradun 2030 na ODD.